Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, muna muku barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Idan yanzu kuka fara cin karo da wannan tasha, muna fatan za a yi mana subscribe kuma a riƙa share na abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai taimaka wajen samun bayanai da zarar mun wallafa su. Yau za mu kalli batun nan dai da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, shine batun a rikicin da yake ta kunno kai a masana'antar Kannywood tun bayan bayyanar wani bidiyo da Adam A. Zango ya yi, wanda ya yi wata fallasa akan mu'amalar shi da abokan aiki da kuma waɗanda ya ikirarin ya taimaka musu tun a lokacin baya kafin su kai matakin da suke kai a yanzu, da kuma irin yadda ya fito da wasu maganganu da suke kama da butulci ko kuma yaudara, da kuma magana da ya yi akan cewar wasu daga cikin waɗanda ya taimaka ba sa fitowa su kare shi, ba sa ganin mutuncin shi a lokacin da mutane suke fito da laifukan shi. Za mu kalli batun martani ko shawarar da shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara ya yi, wanda ya ba wa Adam A. Zango shawara a cikin wani bidiyo da ya wallafa, wanda kuma da alama wannan shawara da Rarara ya bayar ba ta yi wa Adam Zango daɗi ba. To amma dai muna tare da mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda kuma yana bibiyar irin abubuwan da suke faruwa, wanda da shi ne za mu kalli wannan batu da kuma irin hangen da ya yi dangane da abin da yake ta faruwa tsakanin su, musamman ma tsakanin shi Rarara da kuma jarumi Adam A. Zango. Babban mai sharhi akan harkokin yau da kullum, muna maka barka da warhaka.
To masu bibiyar wannan shafi, barka da kasancewa tare da mu a wannan lokaci.
To jarumai da dama sun fito sun yi maganganu akan bidiyon da Adam Zango ya wallafa, ciki kuwa har da waɗanda bai ma ambaci sunansu a wani bidiyo da ya wallafa ba. Misali kamar Rarara baya daga cikin wanda Adam A. Zango ya kama sunan shi a bidiyon da ya wallafa, inda har ya shawarci Adam A. Zango a cikin bidiyon da ya yi, wanda kamar bai maida masa wani martani da zai ji zafin shi ba. To amma dai ba daɗewa shi ma Adam A. Zango ya ƙara yin magana akan martanin da Rarara ya maida masa, sai abin yake ake ganin kamar ya zafafa. To amma ya kake kallon wannan martani da Adam A. Zango ya yi wa Rarara?
To wataƙila don mu yi wa batun adalci, ina ganin mu fara da batun shi Rarara. Wata jarida ce ta daban ta shafin intanet ta tattauna da shi Rarara kan batun da Adam A. Zango ya yi. To a wannan ne shi Rarara ya kalli batun da Adam A. Zango ya yi, wanda ya bashi haƙuri, ya ce ita dama harka ta rayuwa kowa na da damuwarsa kuma da haƙuri ake yi. Har ma kuma ya shawarce shi cewar tun da ya danganci na iyali bai kamata ma shi Rarara ko kuma shi Adam A. Zango ya fito ya wannan maganar ba. Har ma ya ce shi maganar iyali ya kyalewa ake yi, amma wataƙila tun da ya zo ya haska wa kafar sada zumunta, to dole dama sai dai a yi wannan. Kaga a iya cewa shi Rarara abin da ya nuna a martaninsa yana wataƙila bawa shi Adam A. Zangon haƙuri. To amma sai dai magana gaskiya ta yi zafi. Idan ka duba masu magoya bayan shi Adam A. Zango kan kalaman da ya yi da martani cewar kusan sun ɗan gamu a waje ɗaya. Tunda kaga Tijjani Asase ya yi magana cewar Rarara in zai yi kyauta yakan nuna wa duniya. Shi kuma Adam A. Zango da ya yi a wancan lokacin da kuma yanzu da ya zo ya furta, yana ganin cewar duk sun haɗu kamar misali a fage guda. Tunda shi wancan ya yi a wancan lokacin, shi kuma wannan ya zo kuma ya sake nanatawa a nan har yake cewa wuri guda. To amma kuma idan mun duba martanin da shi Adam A. Zango ya yi, wanda shi ne mahallin shahid, har ya fito da wasu maganganu da ke nuna cewar shi fa dama can Rarara ya butulce masa, musamman ga waɗanda suka ga martanin da shi Adam A. Zango ya yana magana cewar tun asalin asali ma Rarara ya zo wajen Adam A. Zango ne a matsayin wato masoyinsa. So wannan zuwa da ya aka ce wannan shi Rara, tun lokacin Adam A. Zango ma yana magana cewa bai ma san Rarara ba. To amma abin mamakin shine lokacin da ya zo zai tafi daga wajensa a matsayinsa na masoyin Adam A. Zango, shi Rarara ya ɗauki naira 500,000 ya bashi. To wannan juyawar da ya tafi suka yi canjin nambar waya da sauransu shine ta sa shi Adam A. Zango yake ganin girman Rarara, saboda duk wanda zai ɗauki kuɗi na gugan kuɗi har naira 500,000 ba abin da kai masa ya baka, dole kaga ya zama masoyinka na hakika. To shine wannan abin idan Rarara ya kira Adam A. Zango ya ce ni ma na shigo Kannywood ɗin zamu ɗan dinga yin abubuwa, shi dama kaga abubuwan siyasa yake, zai kira Adam A. Zango zo mu je waje kaza an mun dawo, kamar yadda shi Adam A. Zango yake faɗa, sai ya ɗan bashi ɗan abu ya ce kafin zuwa na gaba. To kaga a cewar shi Adam A. Zango idan ka duba zaka ga cewar kamar yadda shi Adam A. Zango ya ce ya yi wa Rarara biyayya.
Biyayya ta kusa da kusa, amma ya gano cewar silar biyayyan nan tun wannan 500,000 ɗin nan ce ta farko da ya bayar.
Kamar ya siye shi kenan.
Kamar ya siye shi, kamar yadda shi Adam A. Zango ya faɗa, ai shi ya hana cewar ya fito ya nemi wani abu. In ya zo zai ɗan juya ya abin nan tun a can baya. To kaga ka iya cewa masu yari za su iya kallon wannan da magana cewar gaskiya shi Adam A. Zango ya yi kawaici sosai. Kuma za a da shi Adam Zangon la'akari da shi martanin da Rarara kamar haƙuri ya bayar, yake nuna masa cewa dama ita duniya haka take.
A cikin bidiyon ma har yana cewa.
To kaga wannan duka iya cewa a tabbatar da wannan abun, kuma duk da haka yanzu batun da ake yi, ka iya cewa a har yanzu nan wataƙila wannan maganganun za ta yi ta zuwa tana dawowa, abu ne wanda za a daɗe kafin a sauka daga kansa, domin yanzu tun da shi Adam A. Zango ya zaro waɗannan maganganun, abin jira a gani wani martanin kuma na Rarara, shin zai tabbatar da wannan abun ko a'a zai karyata, domin ɓangare guda ne. Amma duk da cewar shi martanin da Rarara ya nuna cewar na bada haƙuri ne, na ya ɗauke kansa daga wannan abubuwan ne, wannan kuma na tabbatar da cewar shi ba Adam A. Zango har yanzu bai sauka daga kan wannan abun ba. Yana buƙatar ire-irensu su fito su tabbatar da duniya cewar halin da ya shiga da wannan abun har yanzu ba su ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske, babban mai shari'a kan harkokin yau da kullum, da muka kalli batun rikicin da ke faruwa tsakanin Adam A. Zango da kuma Rarara, wanda a iya cewa ya yi zafi sosai a irin martanin da jarumai suka fara mayarwa Adam A. Zango tun bayan da ya yi wani bidiyo da ya fallasa alaƙar shi da wasu da yake kirarin cewa ya taimake su, amma kuma daga baya sun janye, ba sa nuna masa ƙauna kamar yadda yake so. Idan an ci gaba da bibiyar wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, to za ku ci gaba da samun sharhi akan manyan labarai da muke kawo muku daga sassa daban-daban na duniya. Kada a manta a yi mana subscribe da kuma share na irin abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai ba ku damar samun bayanai da zarar mun wallafa su.